Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 84. Ashe san da ya kaka take ikirarin tana yi mata bai kai nan ba, tunda har ta iya guduwa ta ba su ita da mama jaririya akan ɗa namiji, bata ko tausaya musu ba. Ta tuno irin yadda fitar ya kaka daga rayuwarta ya jigata mata rayuwa. Ta tuna irin halaccin kunci da ciwon rai da ta yi fama da shi. Ta tuna da cikin kowane irin yanayi na farin ciki ko baƙin ciki a rayuwarta, tana yin su ne tare da tarin kewar ya kaka. Bata taɓa sabawa ba da rashinta, bata taɓa sabawa ba da rashinta, bata taɓa daina kukan mutuwarta ba, kamar yadda cikin duk wasu sallolinta ba ta tashi ba tare da ta yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji ba da yafiyarsa. Amma ashe wai duk tsawon lokacin nan ya kaka tana raye cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, bata taɓa waiwayar su ba, kuma wai da son ranta ta bar cikin rayuwarsu. Shin wane irin so ne mai girma ya kaka take yi ma Yusufa? Babu shakka tana iya tuno kaɗan daga cikin soyayyar da ya kaka take yi wa Batura Kamsulum ɗinta. Don haka tun jiya ta riga ta sulluɓe ma Yusufa daga ranta, take kuma kan kankara duk wani ɗigo duk wani ɗiso na ƙaunarsa daga ran nata. Tana ƙyanƙyasawa zuciyarta Yusufa ya haramta a gare ta. Tunanin irin cutar da su biyun suka yi ga ɗiyarsu mama yana nuƙurƙusa ranta tare da ƙara mata baƙin ciki a duk bayan 'yan daƙiƙu. Cikin 'yar takaitacciyar rayuwar da mama ta yi, babu shakka ba ta yi maraicin uwa ba. Ta cika she mata gurbin da ya kaka ta bari ƙarƙashin son zuciyarta. A ganinta, daga Yusufa har ya kaka ba su dace da zama iyayen mama ba. Mutuwar mama kuma hutawarta ne daga shan takaicin gori da aibantawan mutanen duniya. Ta zaɓi da ta tafi ta bar su tare, tun da su biyun babu abin da suka sani sai tsananin son zuciyoyinsu. Su zauna tare domin su biyun ai sun dace da juna. Ita ba za ta koma Maiduguri ta roƙi Profesa kan ya raba aurensu da Yusufa. Babu wani sauran zama a tsakaninsu, tunda wacce ta aure shi a domin ta ba ta raye a duniyar. Abin da yake ɗakinta kuma ko mace ko namiji, abin da yake a cikinta kuma ko mace ko namiji nata ne. Za ta riƙe abinta ta yi renonsa ita kaɗai, ko da kuwa za ta ɗora kwanan talla ne a kanta ta yi yawo bakin kasuwanni. Za ta kula da ɗiyanta, ba za ta taɓa barin ɗanta ya maraici ba alhalin tana raye. Duk tafiyar ta tsakanin Nijar da Najeriya ta yi su ne a halin makanta ƙarƙashin kulawa da jagorancin Hajja, kuma a motar gida da suke sake sake babu wata takura. Don haka bata san komai ba game da hanya, ba gani take ba lokacin da aka yi tafiyar. Yanzu kuma da take ganin hanyar dusu-dusu, ba za ta iya fahimtar cewa an nausa da ita wata hanya ta daban ne saɓanin wacce suka saba bi ba. Tsakanin Niyami da Diffa tafiya ce ta yini da kwana, kusan awanni 20, kuma hanyoyin ba sosai suka cika kyau ba, musamman idan hanya ta sauka ta tsakankanin rairayin hamada, ga kuma ranar da ta buɗe sosai take ba da zafi. Don haka a wahale sosai take ga kiɗa da yake yankewa a motar tamkar ɗan wani ƙaramin gidan rawa. Waƙoƙi daga na Sa'adu Bori sai na Hajiya Sa'adatu Aliyu Barmani Coge. Bayan ƙarar kiɗan ga ta muryar shi kansa Ahmadu Gayu da yake bin kowace waƙa tamkar da shi ake rera ta, bakinsa ko gajiya baya yi. Tafiyar su ta yi nisa kasancewar Ahmadu Gayu ƙwararren direba ne. Azahar ta musu suna wucewa ta cikin garin Maraɗi. Falmata ta yi lamo a motar, gajiya gami da yunwa da ƙishirwa sun kai ga jigata ta, babu komai a cikinta sai ruwa da ƙosai da suka saya tun safe a hanyar da ba wani cin kirki ta yi wa ƙosan ba. Lokacin da Ahmadu Gayu ya tsaya da motarsa a gefen titi kusa da wani wajen sayar da abinci domin a ci abincin a yi sallah, daga sama ta tsinki muryarsa yana cewa, Maraɗi muke dibiyar noma da ciyar da al'umma. To a yi harama, a yi sallah, a ci abinci, a yi kuma gurinsa idan da mai lalura ya ya sauke, domin idan na danna totur ba ni dakata nan kusa sai mun dangana da Diffa. Don haka kowa ya ɗau shiri yauwa. Ji ta yi tamkar ta ci gaba da zamanta a cikin motar, kar ta taka kafarta a ƙasa, domin tun da ya ambaci sunan Maraɗi tashin hankalinta ya sake hauhawa. Domin idan bata manta ba, Maraɗi shine sunan garin su Yusufa. Ita fa a yanzu kyamatar duk wani abu da ya shafe shi take yi. Ganin idan ta ci gaba da zama ita za ta kwanciki, yasa ta yunkura ta fito. Zagayawa ta fara yi neman ban ɗaki saboda mararta da take cike. Bayan ta idar da sallah ta da ta yi akan mayafinta, sai ta yi zaune jigum. Daga inda take tana iya hango kai kawon jama'a ko ta ina a farfajiyar wajen, tamkar ƙaramar kasuwa. Masu abinci da masu shayi zuwa kan masu sayar da kayan sanyi su ne birjik a wajen. Tashin hankalin da take ciki hana ta ta ji wata yunwar kirki tun ranar rasuwar mama, sai dai tausayin abin da yake cikinta da ta san zai samu ne kaɗai daga abin da ta ci, yasa ta miƙe ta ƙarasa wajen wata 'yar rumfa sayar da abinci. Da ta ga mutane na saya sosai, tuwo ta ce a kawo mata, miyar yauƙi da kuma kunu, bayan ta miƙa kuɗinta ga wata matashiya. Bata san ita kanta a matse take da son cin abincin ba, sai da ta yi arba da farin tuwo sal, garin tuwon garin shinkafa da miyar kuɓewa busasshiya da aka ɗan ɗiga mata man shanu a ciki. Babu laifi abincinsu bai cika tsada ba da ɗan aukinsa, domin 'yan madaidaitan curi malmala ne biyu kuma har da nama yanka biyu. Da zaƙuwa ta fara cin abincin bayan ta juya baya daga mutanen da suke wajen. Tasta cinye tuwon, ta ɗan sha kunun gyaɗa da ɗanyar shinkafar da yake fari sal, shi ma ba a cika shuga ba. Kamar yadda Ahmadu Gawo ya ce su yi guziri. Bayan ta gama cin abincin, sai kuma ta sayi gasasshen nama da ruwan roba biyu. Bata jinkirta ba ta koma mota. Ranta ta samu duk kowa nan ta samu duk kowa ya dawo, ita ɗaya ake jira. Don haka tana shiga Gayu ya danna totur suka sake ɗaukar hanya. Biya Muraɗi Yusufa tare da ya kaka da Hajja babu inda ba su nema Falmata ba a tsukin unguwar, suna haɗawa da cigiya, ba su haɗu da ko wanda ya ce musu ya ganta ba. Iyakar gigita ya kaka ta shige ta, hawaye da gumin zafin rana sun haɗar mata. Tsoronta ɗaya ne, kada Falmata ta yanke hukuncin tafiya yawon duniya kamar yadda ita ta yi. Ta san halin Falmata sarai, tana da zafin rai idan har aka taɓo ta. Tun ajiyan yadda ta yi mata dama ya ba ta tsoro, sai dai bata yi tunanin za ta iya yanke ɗanyen hukunci irin haka ba. Me yasa Falmata za ta yi mata haka? Me yasa ba za ta yafe mata ba? Zuwa ƙarfe 10 na safe sun gama cire rai da ganinta. Haɗuwa suka yi a falon, kowannensu ya yi jingum. Yusufa ya ɗago kansa yana yi wa kaka kallon da ya fi kama da harara. Ina sake faɗi miki, muddin ke kika ɓoye ta, ki fiddo ta kafin na kai ga sani da kaina. A zuciya kaka ta katse shi, ka daina faɗa mini maganar da bata da tushe. Falmata ƙanwata ce, tare ka gan mu. Idan har ni ban ce sai ka nemo Falmata ba, kai bai kamata in ce ka kai bai kamata ka ce na sace ta ba. Don Allah ka bar ni na ji da damuwata. Ku yi haƙuri ku duka, lamarin ba na sa'insa ba ne ba, mu ji da rashin halin da muke ciki. Babban soja ko za a kai cigiya kafar watsa labarai. Abin ya fi kama da sace ta aka yi, idan ba haka ba ina uwar ɗaki na ta san gari bare har ta fita da kanta? To ta tafi ina? Ita da ba lafiyar ido da jiki ba ta cika ba. O Allah, ga mu gare ka, ka iyakar mana. Hajja ta ƙarasa zancenta tana sake rabka tagumi. Tamkar an tsikare ta, ya kaka ta miƙe tana cewa mu je tasha, tashar da ake hawa motar barin gari. Wataƙila Falmata ta tafi Najeriya ne. Cikin 'yan mintoci suka cimma tasha. Wurin da ake lodin fasinja zuwa Najeriya suka nufa. Suka tarar mafi yawan motocin sun riga sun tafi, sai ɗaya ce bata kai ga tafiya ba. Ita ma mutane biyu ake jira. Babu Falmata a cikinsu, don haka Yusufa ya dinga bin 'yan kamashin yana nuna musu hoton Falmata da ke fuskar wayarsa.
Tare da tambayar ko ta hawo motar zuwa Najeriya. Kowa ya ce bai ganta a tashar ba. Zuwa lokacin duk wani firgici da tashin hankali sun zauna kansu baro-baro a fuskarsa da ta yi ja, jijiyoyin kansa kuma suka bayyana rudu-rudu a sarari ya furta, "Fatima, ina kika tafi?" Dattijon ɗan kamashin da ya sa Falmata a motar Malam Amadu shine ya ƙaraso gaban Yusufa da yake tsaye riƙe da kunkuminsa, sai duban gabas da yamma yake cikin rashin samun madafa. "An ce kun taho ne neman wata ɗiya ko ta da ta tai Najeriya ko?" Cikin sariya Yusufa ya amsa da e, yana share gumin goshinsa. "Ita ce, wata 'yar baka kakkaura mai matsakaicin tsawo, tana da zanen bare-bari a fuskarta." Yusufa da kaka a tare suka yi rige-rigen amsa masa da cewa ita ce. "Tana ina?" Yusufa ya ɗora da nuna masa hoton Falmata domin ƙarin tabbatarwa. Ya karɓi wayar bayan ya kashe idanu ya ƙure mata kallo. Miƙawa Yusufa wayar yayi da yake ta bin sa da kallon cikin zaƙuwa. "Babu shakka ita ce wannan, ta zo nan da gefen alfijir. Tana biɗar motar zuwa jihar Borno, Najeriya. Daga nan kai tsaye a nan na yi mata jagorancin kan nisan da ke tsakanin Niyami. Baba, ina take yanzu? Ta tashi ne ko kuwa tana ina?" A kaikaice dattijo ya dubi Yusufa da ya katse masa hanzari, ya ɓangari goronsa kafin ya ce, "A ta tahi tun motar farko daga nan kai tsaye zuwa Borno, ta yankin Diffa za su ɓulla Najeriya. Zuwa yanzu wataƙila sun kusan cimma sandamin Maraɗi. Ai Ahmadu Gayu zakakurin direba ne. Nufinka daga nan Fatima ta tai Borno ta yankin Diffa, yankin da yake cike da hatsarin 'yan tawayen Boko Haram, suna kama mutane suna garkuwa da su bayan sun kashe wasu. Bodar da take a rufe, sai ta barauniyar hanya ake bi. Shine kun ka tura ta, ba ku hana ta tafiya ba, ba ku yi la'akari da ƙarancin shekaru gami da rauninta na ɗiya mace ba." Wani irin raruma ya kai wa dattijon kafin ya ankara ya ɗago shi ya ce yake ya ɗago shi cewa yake, "To waye direban? Ka yi kiransa maza ya dawo da matata, kada ya yarda ya jefa rayuwarta ga wannan mummunan haɗarin. Da kai da shi da zuri'a ku baki ɗaya sai na ɗaure ku muddin wani mummunan abu ya afku ga matata." Da ƙyar mutane suka ɓamɓare hannun Yusufa daga wuyan dattijon nan, da kawo lokacin numfashinsa ya fara ƙaƙarewa. Daban baki gami da lallashi jama'a suka da ni Yusufa ya natsu, aka nemo namba Ahmadu Gayu aka bashi. Ya shiga kira, jikinsa sai tsuma yake. Da ƙyar ya samu wayar ta shiga, sai dai ko da aka ɗauka waƙar Barmani Coge ce kawai take fitowa tarwai ta cikin wayar, sai kuma iska irin na hanya. Ya dinga alo alo alo, bai ji muryar kowa ba. Ya kashe ya sake kira, nan ma an ɗaga amma alo alo kawai ake cewa daga ɗaya ɓangaren, duk maganar da yake yi ba a jinsa. Haka ya dinga kira cikin gigita tsawon lokaci ba a ɗagawa. Daga baya ma daina shiga wayar ta yi. Cikin tashin hankali ya ɗago kansa, sai dai duk mutanen da suke tare a wajen ya tarar ba ko guda, sun watse, sai faya kaka da take durƙushe a ƙasa tana hawaye, sai kuma Hajja da take tsaye ta rabka tagumi idanunta da guntayen ƙwalla. Rasa wanda zai sake tunkaraye, don haka suka juyo gida. Idan ban da kuka babu abin da ya kaka take jin cewa Falmata ta hau hanya mai tattare da hatsarin 'yan Boko Haram ya kaɗa 'yan hanjinta. Zuciyarta ta cika da tsoron sake rasa ƙanwatata. Yusufa ma tun da suka dawo gida kai tsaye sashensa ya shiga, yana sake gwada kiran layin Ahmadu Gayu, sai dai har cajin wayarsa ta kai ga ta sauka bai samu nasarar sake samun layin ba. Ajiye wayar yayi lokacin da wasu hawaye masu zafin gaske suka sako masa a karo na biyu cikin tarihin rayuwar girmansa ya yi kuka. Su Falmata sun kwana a wani ƙaramin gari da ke yankin Zandar kusa da garin Diffa. A nan suka yada zango cikin motar ita ta kwana, yayin da sauran mazan suka fita ba tare da ta san ina suka yi ba. Asubar fari bayan ta yi sallah suka sake da damƙar hanya. Tafiyar yini guda ta kai su ga kaiwa ƙarshen yankin Diffa ta gaban shi inda suka sau hanya tare da rausayawa cikin daji. Gudun da motar take alhalin kan tudun kan tundai da kwai Da ƙwari ne ya sa motar take buga tsalle lokaci zuwa lokaci. Da hakan ya sa cikin Falmata ya wani irin riƙewa tare da fara yin ciwo. Ga buguwar da jikinta yake yi da motar, gami da warin sigari da bata san yaushe ya gauraya motar ba, yana ƙoƙarin sanya ta harasuwa. Duk da bata gani sosai, ta fahimci dare yayi saboda duhu da ya mamaye ɗan guntun hasken da idanunta suke iya gani ya zama dulum, ba ta ganin komai. Sun kai kimanin awanni 2 a daji suna wannan gudun kafin ta ji motar ta tsagaita gudu ta tsaya a hankali. Hasken da ya dallare mata idanu mai ƙarfi ne da ya sa ba shiri ta ja hijabin ta ya rufe mata idanu gami da rintse idanunta. Tana jin lokacin da duk na cikin motar suka fita, har da shi direba. A hankali ta buɗe idanunta ta cikin motar, tana iya ganin mutanen wajen dusu-dusu da taimakon hasken wasu manyan dogayen tociloli da suke hannuwan wasu gungun mutane. Abin da ya bata mamaki bai wuce ji da ta yi sun juya harshe cikin yarenta ba na Kanuri tartar suke magana da Ahmadu Gayu da sauran mutanen cikin motar da tunda tafiya ta haɗa su bata ji sun cika hira ba, ko da kuwa a tsakaninsu ne, bare har ta fahimci yaran su ɗaya. Ba sosai ta kai ga fahimtar maganganunsu ba har kawo lokacin da suka ƙaraso wajen motar. Da Hausa Ahmadu Gayu ya ce ta fito, za a ɗau saƙo daga ƙarƙashin kujerar da take. Cikin sauri ta zuro kafar ta waje ta fito. Cikin rashin sa'a ta gurɗe ta kusa faɗuwa. "Yarinya, ki kula," cewar Ahmadu. Murya tana yan rawa ta ce, "Baba, ina da matsalar ido, bana gani idan dare yayi wajen babu ramuka ko auto." Ashe ma musaka ce, to babu laifi, ai daman irin ki ake so marasa idan. Yarinya, yau makantaki ta miki rana ko kuwa? Ya juya ga mutanen da suke bayansa suna tambayar su, amma babu wanda ya ce kala a cikinsu. Biyu daga ciki suka matsa jikin mota tare da fara daga cikin ramukan kujerun motar suna fito da wasu 'yan madaidaitan kwalayen da basu cika girma ba. Falmata ta durƙusa tana ɗan murƙususu saboda mararta da take mata ciwo. Ta cikin hijabinta tana iya hangen kwalayen da bata san da su ba a motar kafin zuwa wani lokaci an tara su da ɗan yawa. Ɗaya daga cikin mutanen da fuskarsa ke naɗe da mayafi ya sunkuya tare da ɗauko ammo box ya buɗe, ya zazzago wasu alburusai da suke ciki a jere. Hannu ya miƙa na gefensa ya miƙa masa tocilar hannunsa. Ya haska harsashen sosai yana jujjuya shi a hannunsa. Cikin Falmata ya ba da wani sautin ƙululu lokacin da ta ga an miƙo masa bindiga ya zura harsashen a ciki. Wani irin tsoro mai girma ya ziyarce ta. Me yake shirin faruwa da ita ne? A ina ma wai take? Magana suka fara yi bayan sun ɗan yi gaba kaɗan da inda take tsugunne ba tare da wani ya kula ta ba daga cikinsu. Tsantsar tsoro ya sa ta daina fahimtar me suke cewa, duk da cewa da yaren da ta fi fahimtar sa bisa ga sauran yarurruka suke magana. Idanunta sun yi firfito, bindigogin hannuwansu kawai take bi da kallo, da zuwa lokacin ta lura fiye da rabin su suna riƙe da bindigogi. Da ɗaya ɗaya suka jide kwalayen, tana ganin lokacin da suka ɗaga kujerar da take baya suka maida wata jaka bakko gurbin da suka cire kwalayen. Daga haka ta ga sun yi musabaha tsakanin Ahmadu Gayu da wasu daga cikin tawagar. Da gudu-gudu suka hau bayan motocinsu suka tada tare da nausawa cikin dajin. Ahmadu Gayu ya ƙaraso kanta lokacin da yake cewa, "'Yar dindima, sai ki taso mu tai na sauke ki daga bakin hanya inda za ki iya samun motar da za ta sada ki da cikin garin Maiduguri. Ni iyaka ta bakin daji, komai da kika ji motsi ne a nan ki manta da sautin a nan muddin kin biɗarwa kanki lafiya. Kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi da sauri ta shiga motar suka sake nutsawa cikin dajin. Sai lokacin ta lura babu kowa a motar sai su biyu. Ko ina sauran mutanen huɗu na bayan motar, ta tambayi kanta. Karfe 11 na safe ya yi mata a cikin babbar tashar garin Maiduguri bayan Ahmadu Gayu ya sanya ta a mota daga karamar hukumar Mubar da ta kawo ta cikin garin. Duk ta yi busu-busu da ita, ta fita hayyacinta, yunwa da firgici sun mai da ita firkai-firkai, amma duk da haka hamdala ta dinga yi lokacin da ta samu tabbacin tana cikin garin Maiduguri ne. Ta samu kuɓuta Daga hannun mutanen da tuntuni ta fahimci ko su ko su wane ne. Tunanin inda za ta dosa kuma ya rufe ta, domin ita dai bata san takamaimai sunan unguwar gidan Farfesa ba. Duk rayuwarta cikin garin ta yi ne a halin tana makauniya. Wata rumfa ta hango ana tuyar doya da kwai a bakinta, ta karasa ta zauna daga ƙasa tana kallon mutanen wajen da fiye da rabin su maza ne, hatta mai tuyar da mai rabawar duk samari ne. Da zamanta a wajen, wani matashi da ya ciko ɗan farantin roba hannunsa da soyayyar doya mai kwai ya mata duban kaskanci kafin ya ajiye wani mutum doya a teburin gabansa ya ƙaraso inda take. "Ke baiwa Allah, ki tashi daga nan. Idan bara za ki yi, ki shiga cikin tasha ko kuwa ki nemi wani wajen, amma ba nan ba, wajen sana'ar mutane." "Ka yi haƙuri don Allah, hutawa nake yi. Ga kuɗi na, ka bani abin da kake sayarwa na duka." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.